Da muka ji wannan fitina ta taso, wadda ana nema a amfani da makami kuma daga wato sunan ECOWAS, kuma har da Najeriya ita ce kamar shugaba a cikin gudanar da wannan tsari, sai mu ga bai kamata a bar abin nan haka ba, domin idan yaƙi ya shigo aka yi amfani da ƙarfi akan maganta matsalar ta taso musu, to duk wayannan alaƙoƙi da na addinin da na zamantakewar da na siyasar, abin da muka faɗan nan a baya sai ya rushe, sai ya lalace. To saboda haka muka ga abin da ya kamata shine wato a tuntuɓi shugaban ƙasar Najeriya mai girma Alhaji Bola Ahmed Tinubu. Muka gan shi kuma alhamdulillahi ya ba da haɗin kai sosai, aka daɗa fahimtar da shi yadda al'amura suke, kuma ya ba da goyon bayansa akan ya yarda mu ba da gudunmawa ta yadda za a shawo kan wani lamari. Saboda haka aka muka tashi takanas muka tafi har can ƙasar Nijar ɗin, inda shugaban ƙasar shi kuma kyakkyawar karɓa ta mutuntawa, kyakkyawar karɓa ta mutuntawa, ya turo prime minister sai ya zo, shi ne ya tare mu, aka zauna da shi, aka gaisa, kuma sannan aka tattauna al'amura, muka samu bayanai masu ƙarfafa gwiwa da gare shi, kuma ya munna shi ma da wannan yunkuri da aka yi. Saboda haka muna fata in Allah ya yarda Allah zai kawo ƙarshen wannan fitina, wannan abin da ake tsoro na faɗawa ƙasar Nijar da yaƙi da daidaita wanda lamari ta hanyar ƙarfi, in Allah ya yarda ba zai yiwu ba. Mun yi abin da yake al'ummar Nijar sun cika da farin ciki, kuma nan ƙasar mu Najeriya jama'a sun cika da farin ciki, kuma abin da ya rage mana shine mu ci gaba da addu'a. Sauran matakan da za a ɗauka na aureware lamarin a cikin ruwan sanyi, Allah ya sa a samu nasara a kansu.